بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, masu bibiyan wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma, yau darasinmu na 13 kenan, kuma wannan shine ad-darasu thani min ahkami izharil halqi. A darasinmu da ya gabata mun yi ta'arifi na abin da ake ce masa izharul halqi. Kamar yadda malamai suka ce, ba za a ce izhar kadai a tsaya ba, innama yuqalu, za a ce izharul halqi. Wannan izharul halqi an ce masa izharul halqi li khuruji hurufihi min al halq, saboda harufan suna fita ne a makogoro ake ce masa izharul halqi. Kuma mun ji yadda ta'arifinsa yake. Sannan huruf ɗinsa, kamar yadda muka faɗa, su shida ga suna: akwai hamza a ciki, akwai ain, akwai ghain, sannan akwai ha, akwai kha, akwai ha, sannan akwai ha. Wa hadhihi sittatu ahruf. Waɗannan su ne harufa guda shida da ake ce musu hurufu izharil halqi, hurufu izharil halqi. To waɗannan harufa guda shida, duk inda mutum ya gansu sai ya koma kan annunu sakina wa tanwin. Wannan nun ita ce nunu sakina, nunun ɗaurariya. Wannan shine fataha guda biyu, wannan shine kasra guda biyu, wannan shine dhamma guda biyu. Idan aka samu harafi guda ɗaya daga cikin waɗannan harufa guda shida, waɗannan harufa guda shida, akwai hamza, akwai ainun, akwai ghainun, akwai kha'un, akwai ha'un, akwai ha'un, wanda dukkan ƙurra'u idan suka samu annunu sakina ko suka samu at-tanwin, to suna yin izharul halqi, kamar yadda Imamu Shatibi ya faɗa: wa inda hurufil halqi lil kulli azhira ala haja hukmun an makhalihi ghuffala. Wa'annan huruf as-sitta ga sunan: alhamza, alha, alha, al'ain, alkha, alghain. Idan mutum ya irga zai ga hamza wannan, ga ha, ga ha, ga ain, ga kha, ga ghain. Kenan wa'annan ya hada su ne a cikin baiti, amma za ka ɗauki abu na farko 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 a baitin: ala haja hukmun an makhalihi ghuffala. Kamar yadda shi ma a nan haka yake: akhi haka ilman hazahu ghairu khasir. Kaga wannan ga hamza, ga ha, ga ain, ga ha, ga ghain, ga kha. Akhi haka ilman hazahu ghairu khasir. Wannan ma za ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kamar yadda wannan ma haka yake: in ghaba anni habibi hammani khabaru, in ghaba anni habibi hammani khabaru. Nan ma za mu ga ga hamza, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. هذه الحروف الستة سوني أكي ما حروف إظهار الحلق. طيب. Idan muka samu waɗannan harufa guda shida, Idan mutum ya kula da darasin da muka yi da ya gabata na 12, ya samu annunu sakina ko attanwin na fataha biyu ko kasara biyu ko dhamma biyu, to sai ya ɗauka idan ya dubi mushafi, idan mutum ya duba a mushafi zai ɗauka. Misali, mu ɗauka min ahali, min ahli. Wannan mun samu annun as-sakina, wannan ita ce ake ce ma annun as-sakina. Kenan wannan yanzu mu ce lam yakunil ladina kafaru min ahli alkitabi, min ahli alkitabi. Naqulu Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakunil ladina kafaru min ahli alkitab, min ahli alkitab. هذه النون الساكنة وهذه الهمزة. Kenan yanzu nunu sakina ba'da hamza. Idan an tambayi mutum a wajen malamai muhaqqiqun, ga wanda yake so shi ma ya iya ya koyar, in an ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi, to kada ya ce izharul halqi ya tsaya. Idan ya ce izharul halqi ya tsaya, to ba haka ake so yayi ba. Abinda ake so, ana son abun ne ya zama ya tajaddad. Kenan za mu ce wannan annunu sakina hukumuha maza? Izharul halqi. Saboda me? Li'itiyani alhamzati ba'daha, wa hadhihi alhamza min hurufi izharil halqi. In dai mutum zai koyar wa mutane, to haka ake so ya koya musu. Domin idan ka ce wannan min ahalil kitabi izharul halqi ka tsaya, to idan ka zo ka tare shi ka ce to yi mana bayani me ake nufi da nan, to hadha mablaghuhu min al-ilmi, sai ya ce kawai izharul halqi, to me ake nufi? Amma in ka masa gwari gwari, in an je gaba ma haka za a sake faɗa gaba ma, idan ya riƙe wannan to ya gama gane shi har abada kenan. Sannan mu kula, sunansa daman izhar. A ta'arifinsa mun kawo ta'arifi ya kai guda uku, kuma mun faɗi ta'arifin da shi ne ya fi inganci, wanda shi ne malamai suka fi ɗauka. Kar ka tsaya akan cewa ko ikhraju kulli harfin min makhrijihi min ghairi gunna. Akwai ta'arifin da ya fi wannan zama afdaliya. To sai mutum ya kula, idan yanzu mutum ya ce mina ahlil kitabi, mine ya sake kenan, wannan bai zama ya masa izharul halqi ba kenan. Kuma kada ya ce min ahlil kitabi, hunaka saktatul latifa, nan ma kada ya kuskure haka yake min ahlil kitab, min ahlil kitab. Mun samu annunu sakina, mun samu me? Hamza. To haka idan muka samu tanwini, shin tanwinin nan mai fataha biyu ne, mai kasara biyu ne, mai dhamma biyu ne? To shi ma haka hukuncinsa yake. Mu ɗauki wannan mu ce wa min sharri ghasiqin idha waqaba, ghasiqin idha. Idan hada at-tanwin al-hamza, at-tanwin al-hamza. Kenan daman a wani darasinmu mun yi magana da muka zo bambance tsakanin at-tanwin da kuma me annunu sakina. Cikin abin da ake bambance tanwini da shi, shi tanwini yana tabbata ne mai khattan ay lafzan la khattan. Domin inda yana tabbata a khattan da sai mu ce ghasiqin, da haka za mu ce ghasiqin inda akwai annununa. Amma baya tabbata, shi yana tabbata ne a mai khattan la lafzan. To ganin lokacin da karatun namu ya riga, insha Allah ta'ala a darasinmu na gaba Za mu zo mu ɗauka a halka ta uku akan abin da ya shafi bayani akan al-izhar. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiy al-karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.